Da rediyo da haska su a waya. Saboda haka su kawai zallar 'yan tatsinan zaure ne. A zaure suke, ba su damu da duniya ba, kaga tufafinsu ko wani abin hawa ko wani ƙaton gida ko kaza, Sai dai kulumbotansu da kuma wannan mummunar aƙida.
Sai dai ƙulumbotansu kawai.
To ana nan kuma sai ake da 'yan sabuwar fassara. Waɗanda su kuma suka samu taɓawar wani development sama da waɗancan, suka shigo harkokin zamani irin harkar nan ta intanet da harkar waya da sauran makamantan waɗannan abubuwa. To su ma a cikin nasu kaso daban-daban ne. Na farko akwai waɗanda masu kwata-kwata ba su yarda da yin sallah ba. A cikin 'yan sabuwar fassarar su ba za ka yi sallah ko kaɗai ba, ai Allah ta yi a aqimus sala.
La ilaha illallah.
Shine ake da irin waɗanda ake kira fuffukawa ko 'yan kamaye, waɗanda su ga baki ɗaya ba za su yi sallah ba, daga lokacin sallah ya yi sai dai a shiga masallaci a karanta Alkur'ani. Ba sallah a zahar ɗinnan, la'asar ɗinnan, magariba, duk abin da musulmi suke yi ba za su yi ba. Matansu ba sa fita. In dai aka yi wa yarinya, in dai yarinya ta fara kaiwa shekara irin 11 ta fara zama kamar mace, to shikenan, in kaga ta fita sai dai ga wata za a binne.
Su ba ma magana Su ba wai maganan tawili bane ba, sallan ne ma gaba.
Gawa a cikin gida ma suke binne. Ba Sallan ne ma kwata-kwata ba za su yi ba. Sannan galiban ɗinsu wani lokacin ka je garuruwan suna nan a Jigawa, wasu suna nan a hatta nan yankin Bauchi, Warji ɗin nan.
Bauchi, eh. A to ai ba maka ga wata malam, ai a nan yankin Ninge a garin Masussuka, ai Masussukan a can take.
Duk akwai su. A can take, gaskiya.
Akwai wasu ƙauyuka da suke da wannan abu.
Wannan
Amma dai ina baka albishir cewa lalle akwai da'awar kirki ta fara shiga.
Alhamdulillah, Allah ya saka muku alkhairi akan kallah.
Insha Allah.
To wannan su ba sa yin sallan ma gaba ɗaya. To kuma akwai 'yan raka'a ɗaya.
To kuma
Irin su kuma sallah ake yi raka'a ɗaya zalla.
To
Irin su Barista Sale, wani cikin lauyoyi wanda yake zaune a garin Kano, wanda ma har mun neme shi, 'yan uwanmu sun yi muƙabala da shi a karan farko, kuma a lokacin ya nassanta musu cewa ya yarda wannan aƙida kuskure ce, amma za a sake zama kaza kaza. Ƙarshe kuma ya sake duniya. Kuma ni kaina ɗinnan mun yi zama da shi a ofis ɗin DSS. Asali ya je ya mayar da wani malamin tsangayar allo irin wannan aƙida. Muka je muka zauna da malamin allon, ya ce shi sai a gaban malamin sa za a tattauna da shi. Aka kira shi yana ji, muka ƙure shi wancan malamin, ya nuna ya tuba daga wannan aƙidar ya daina, shi kuma ya nuna cewa eh, ya karɓi abin da ya gaya mana. To shi aƙidarsa shine za a yi sallah raka'a ɗaya, sannan a cikin sallar da suke yi ba a yin la'asar. Sannan kuma in aka tashi a na sallah shine kawai in ka tashi ka karbarta sallah ka ce Allahu akbar. In ka ce Allahu akbar sai ka ce me, sai ka ai sallah abin da nufi a lugha shine addu'a. Saboda haka a lokacin sai ka roki Allah duk abin da kake so, in gida kake so, in mota kake so, in aure za ka yi, in promotion kake so a gurin aiki. Kana gama roƙon Allah shikenan sai ka idar da sallah.
To wasu da suka ƙi bin fassarar malamai, fassarar magabata, fassarar sahabban, saƙonnin sahabban manzon Allah da suka karɓo daga gurin manzon Allah, su kuma suka zo da nasu.
Annabi ba zai iya fassara ayar Alkur'ani ya sharhinta ba. Duk abin da aka rawaito akan haka ƙarya ne, ba su yi imani da shi ba. To amma su sun bawa kansu lasisin wannan abu. Tilka idan qismatun dhiza. An yi zalunci anan.
Yan uwa masu bin mu da sauraron mu a cikin wannan shiri na Matambayi, ana faɗa da ita kuma kowa na kore ta a matsayin cewa ba ita ce musulunci ba. Wani zai ga kamar wato me yasa za mu ba wa wannan abu muhimmanci? Yana da hatsari domin tarihi ya gwada a cewa idan abin ya yi ƙarfi, ƙarshe yana rikiɗewa ya zamto fitina ga al'umma. Mu a nan cikin garin Bauchi a shekara kamar 10 ta gabata an ɗan sami irin wannan hatsaniyar wanda ta kai har aka yi kashe-kashe da zubar da jini a unguwar Zango, amma Allah ya saka wa hukumomi a wancan lokacin, Allah ya saka wa mai girma gwamnan jihar Bauchi a lokacin, Malam Isa Yuguda, ya daƙile abin. To dai ce abu ne yanda duniya ta zamto wato guri guda, ko da baka gari, ba a garin ku ake ba, sai ka ga wannan abin na iya a fitinar garin ku, kuma yana iya ba wato ba abinan barbarar abin da ke garin ku. Kamar da wannan wa'azi namu ba wai kawai daga Bauchi ake ji ba, yasa dama aiki mai da'awa kenan. Ba faɗa ba, ba zagi ba, ba kuma zuga kowa ba, illa iyaka mu isar da saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wa ma alayka illa al-balagul mubin, fadhakkir innama anta mudhakkir lasta alaihim bimusaitir. Bari in je zuwa ga wata gaba, Malam Muhammad Musa. Ina so, ban sani ba ko wannan abun da ya ce tarihinsa duka zai zo kamar wani abu ne na ƙashin kai ko kuma wani abu ne wanda yake ba mai fitina ba, har ma da ya ce a wannan zamanin zaka ga saboda sun san mummunan tarihinsu sai suke ƙoƙarin rikiɗewa su gwada cewa su ne masu zaman lafiya, Wani lokaci su je a ba su lambar yabo ko a ba su wani ambasada da suna ambasadan zaman lafiya, ko su je gurin 'yan uwanmu abokanan zaman mu Kiristoci su ce su ne nasu, duk da idan a yarda da su. Akwai wato abin da za ka ce kasantuwar iya zamowarsu haɗari wa zaman lafiyan al'umma. Wannan kuwa dan a nusar da al'ummar su su zanto cikin sani, dan su dinga ganin su da manyan da idanu taral, su kuma hukumomi sun cewa an sauke nauyin abin da Allah ya ɗora wa duk mai wa'azi ya yi in ya ga ɓarna na bayani.
Na'am. To akramkumullahu, a karan farko mafi girman ɓarnar da za su yi mutum ai shine su yi mar asarar imaninsa, su ɗauke mar imaninsa. Domin duk wanda aka raba shi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ai an raba shi da musulunci. Dan da ka raba mutum da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gwanda ka raba shi da ransa da dukiyarsa da komai nasa. To mafi girman barazanar da waɗannan mutane suke da ita a cikin al'umma shine satar imani ko wabce imanin mutane, ta yadda za su zo su yi maganganun da za su yi la'alla a samu masu raunin imani ko masu jahilci ko masu ƙarancin fahimta su iya ruɗuwa da maganganun su su bi su. Kaga wannan babbar barazanar da suke yi wa al'umma kenan. Sannan ta fuskar abin da ya shafi tsaro, a karmakumullahu, suna da barazana. Ai mun je a Katsina aka samu wani daga cikin su ya fito yana cewa su jikokin Marwa Mai Tatsine ne, an zalunce shi kuma su yi shirin ɗaukar mataki. Ƙarshe ya sauri ya goge abin, amma abin ai yana cikin rai shi yasa ya fito, kuma har yanzu yana nan.
Ni wannan mutumin na tare shi a wani taro da muka yi a Abuja, ya zo daga jihar Katsina a matsayin wakilin musulmi a wancan lokaci, ya shiga cikin shigan bultu kasan harkar gwamnati. Cikin waɗannan abin da ya gaya mun har akwai wannan magana cewa mahaifinsa shine wato babban almajirin Marwa Mai Tatsine.
Wannan su ɗau fansar abin da aka yi wa Marwa Mai Tatsine. Kaga malam, wannan barazana ce ga zaman lafiyar al'umma da kuma tsaron ƙasa. Sannan mu duba shi wannan Yahaya Masussukan wanda ya je garin Jos ya yi tarayya da Kiristoci, ya nuna cewa su masu son zaman lafiya ne kuma Ahlus Sunna su suke tada fitina a Najeriya da waye da waye. A yayin fa da shugaban ƙasa ya tura mai girma mai bashi shawara akan harkokin tsaro NSA, ya yi takakkiya ya je Amerika ya zauna da su ya fahimtar da su al'amura na da'awar da suke cewa ana kashe Kiristoci. To a yayin shi kuma wani ya zo yana ƙoƙarin warware wannan maganar, yana ƙoƙarin tona faɗa tsakanin Kiristoci da kuma Ahlus Sunna baki ɗaya kafatanin su na Najeriya, wanda wannan babban barazana ce akan abin da ya shafi harkar tsaro. Sannan kar kalla, wannan mutumin ne fa zai fito ya samu Sahih Bukhari ya zage shi, wanda gaba ɗaya kafatanin musulman Najeriya sun yi imani da littafin Sahih Bukhari, sun yarda da shi, sun riƙe shi a
wannan da izalan da salafiyya da kowa da kowa,
da salafiyya da ɗariƙa, Qadiriyya da Tijjaniya, kowa da kowa, har 'yan Shi'a sun yarda da Sahih Bukhari.
haɗin shi
To wannan ne zai zo ya ce Bukhari maƙaryaci ne, yayi wa Annabi ƙarya, ya ci mutuncin littafin, ya zunduma masa ƙarya.
mai sun dawo masa ƙarya, ya zagi sahabu manzon Allah.
Kaga wannan barazana ce ga rashin daga zaman lafiyar al'umma da kuma ƙoƙarin haifar da fitina. Abu na gaba, akramukumullahu, yanzu akwai wasu ɗaiɗaikun malamai manya-manya wadda yanzu in suka ce kule to sama da mutum miliyan kaza sai sun ce ces.
Gaskiya ne.
In suka ce a ɗauki makami sai an ɗauka, in suka ce kar a zauna lafiya ba za a zauna lafiya ba, suna da dubunnan mabiya ko ka ce miliyoyin mabiya. To yana ɗaukar su ɗaya bayan ɗaya yana ci musu mutunci, yana zagin su. Yanzu kalli abin da ya gaya babban malami Sheikh bin Uthman, kalli kalmar da ya gaya mai, kalli kalmar da ya gaya wa Sheikh Abdulwahab Abdallah, kalli abin da ya gaya wa Sheikh Abdullahi Balalau, su Profesa Muhammad Sani Rijiyar Lemo, Malam Kabiru Gombe, babu wani malami cikin manyan malamai da ya bari.
Malam Kabiru Gombe. Hatta malaman sufayen ƙasa.
Hatta malaman su
Ba Allah ya saka wa wani mu da naji saurayi nake magana ke cewa kun ga mu da suke daɗuwa jikin ba su yadda da mu ba.
Ba su yadda sosai kuwa.
Kuma da cana Allah da A wannan gabar gaskiya samarin sufaye su ma suna ba da tasu gudunmuwar domin a wasu sun rudu, wasu kuma wasu ba.
Alhamdulillah. Wasu ba su ruɗu ba, suna ganin su kar da ido biyu. Akar mukalla, kaga wannan ai duk barazana ce ga zaman lafiya.
Gaskiya ne.
Saboda haka akar mukalla, wannan mutanen fitinannu ne.
Gaskiya ne.
Kuma lokaci suke jira. Kuma gwamnati ta fi mu sanin su. Kuma ta yi iya binciken da ta yi a kansu, kuma ta fi mu rekod a kansu, saboda haka dai mun haska.
Duk da yake cewa shiri ne kuma abu ne wanda yake na rediyo, amma wasu jawaban a lokacin yin su zai yi.
Na'am.
Kamar yadda aka ce duk waɗannan ɓarna da kake gani a duniya na zaka samu akwai masu ɗore musu gindi. Lokaci zai yi da za a faɗi yanda suke duk abu a samo abin da suke aikata, abin da suke aikatawa, domin su sani cewa karan bana maganin zoman bana.
Allahu akbar.
Masu bibiyan mu cikin wannan shiri, ku yi haƙuri, za ku ga shirin ya rikiɗe, amma alhamdulillah ina fatan an amfana kuma an samu waraka, kai ya ƙara wato wayewa, an kawar da duhun A fahimta da kuma sarƙaƙiya da wani zai iya samun daman samun kansa a ciki, domin wani musulmi haka yana gani kamar faɗa ne tsakanin malamai, bai san cewa a'a, waɗannan malamai ne da kuma masu ƙoƙarin rusa addini. Bari in je zuwa ga Malam Aminu Harsanu Guyaba don ya sada mu da waɗanda suke tare da gida don su ce mana assalamu alaikum. A sai dai kamar yadda ke kullum kusan wannan shiri shiri ne mu da manufar mu kaɗai shine yaye duhun jahilci da kuma faɗakar da mutane da nusar da mutane, ba shiri ne na jayayya ba. A duk lokacin da mutum ya rubuta yayi wani abin da yake jayayya, za mu ajiye masa gefe. Illa iyaka muna faɗa ne kamar yadda Allah ya faɗa, li yahlika man halaka an bayyana wa yahya man hayya an bayyana. Na'am, Malam Aminu, gare ka.
ونعشقها كأننا فوق ظهر الأرض باقون.
Allah ya saka alkhairi. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Na'am, me tambayar ka?
Ina yi wa baki barka da zuwa Bauchi ne. Tambaya na shi
Muna godiya.
A misali wayannan mutane wanda ake kiran su 'yan ƙalaƙato ko 'yan wanda dai suke ɓatar da mutane akan wannan al'amari. Idan suka mutu, shin za a iya musu sallar janaza ko a ce Allah ya kansu da rahama, ko kuma ya mutum zai yi?
To ga malam, a tambayar ta kashe.
To akramakumullahu, waɗannan mutane kamar yadda kai ma ba sa ɗaukar ka a matsayin musulmi, domin haƙiƙa an za su fito ma da abin da ke cikin zukatansu, kai ba musulmi ba ne a gurinsu, domin ka yi wa Alƙur'ani kishiya, ka ce abu hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, abu sunnarsa, wannan kishiya ne ga Alƙur'ani, kuma duk wanda ya yi wa Alƙur'ani kishiya ya kafirta. To waɗanda suke malamai a cikinsu suke kira zuwa ga wannan mummunar aƙidar, suke tafiya a da ido biyu ala basiratin, sun san ƙarya suke, amma dan su ɗoɗar da al'umma ko dan san duniya ko wata manufa mummuna da suke da ita. Da haka in suka rasu ba wanda zai halarci jana'izar su, ba ruwan kowa da su, don malaman musulunci sun yi ijma'i akan kafircin su. Amma la'alla a iya samun wani wanda yake jahili, an ruɗe shi, ba da asalin gayya da niyya yake bin wannan aƙidar ba. Shi la'alla ma makarancin Alƙur'ani ne, ya ɗan yi iya ƙoƙarinsa wajen haddace Alƙur'ani ko karanta Alƙur'ani a tsangaya, sai ke ganin kamar wata tafiya ce ta kirki da ake cewa ai an yi wa Alƙur'ani kishiya, ya ruɗu da wannan bisa jahilci. To wannan wallahu a'lam, in ƴan uwansa la'alla suka zo bayan ya rasu, musamman shi ba da'iya ba ne, ba mai kira ba ne zuwa ga wannan mummunar aƙidar, aka nemi a yi mai sallah, a nema mai gafarar Allah, tunda la'alla ba da sakaci na gasken gaske wannan aƙidar ba, to wallahu a'lam a iya tsayawa a gaban gawarsa a yi mai sallah kuma a roƙa mai Allah maɗaukakin sarki gafara. Amma su waɗancan gima-giman waɗannan shugabanni nasu, to in suka rasu ba za ka ce Allah ya musu rahama ba, domin ba su yi imani da masdari daga cikin masadir shari'a ba, shine hadisan manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Wannan kuwa la'alla wata shubuha ce a tare da su aka sa musu, aka dasa musu, la'alla da za su samu kyakkyawan bayani, musamman wanda aka yi mai ma bayani bai riske shi ba cikin mutanen ƙauye da waɗanda ilimi bai je musu ba. To wannan al'amarin su yana da sauƙi, kuma Allah maɗaukakin sarki mai rahama ne, mai gafara ne. Amma wanda za a ce yana musu da mutum a cikin wannan aƙidar, kana ce mai ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, yana ƙaryata hadisai, kana fito mai da abu a fili, yana ji yana gani yana ta musu, to in ya mutu kar ka halarci jana'izarsa, sannan kada ka ce Allah ya mai gafara. Wallahu a'lam, sai dai ko malam zai
A kawai dai abin da zan ce wa Malam Musa, ai in baka manta ba, a lokacin da suka fito a can yankin India, akwai taro da malamai suka yi na duniya a wancan ƙarƙashin Rabitatul Alamul Islami.
Gaskiya ne.
Kuma malaman duniyan nan da dukkan ɓangarorin a fahimtar da aƙidarsu duka suka yi ijma'i akan kafircinsu.
Kware kuwa, sun yi ijma'i akan kafircinsu duk malaman duniya. Sharaful Haq al-Abadi ya kawo cikin littafin sa Aunul Ma'bud. Baki ɗaya kafatanin malaman duniya sun yi ijma'i akan kafircin wannan aƙida ta Qur'ani zalla ko 'yan tatsine ko 'yan ƙalaƙato.
In ba ku gane abin da malam yake ne ba, littafin nan dai na Sirr Sunan Abi Dawuda Aunul Ma'bud na Sharafuddin Al-Azim Abadi ya ambata da yace malami ne ɗan zamani akan zaman da malamai suka yi da kafirta su a kafirta su gaba ɗaya Duniya a Makka kuma.
duniya. Na gaskiya ne.
Na'am.
Assalamu alaikum. Alhamdulillah, me tambayar ka?
Amin, muna godiya.
Masha Allah. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Me tambayar ka?
To, fatan alkhairi nake ma malam da babansa, Allah ya mai da shi gida lafiya, kuma hakika mun karu sosai sosai.
Amin, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Me tambayar ka?
Tambaya na shi ne malam, kamar yadda ake cewa idan mutum ya yi imani da Allah ba dama a ce masa kafiri. Irin waɗannan mutane da ba su yarda da annabi da kuma ka kira su kafirai, ba wani laifi a kan.
Na'am, to akaramukallahu, ai su asali ba su yi imani da Allah din ba ma. Tunda yana daga cikin imani da Allah yarda da duk abin da Allah madaukakin sarki ya faɗa. To kuma a cikin Alƙur'ani sama da guri 40 da wani abu Allah madaukakin sarki ya ce a biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, a riƙe hadisansa, a riƙe sunnarsa. Su kuma suka zo suka ƙaryata Allah, kaga ba su yi haƙiƙanin imani da Allah din ba kenan. Eh.
Kuma ma dai ai bawan Allah, kada ya manta ba sayyidina Abubakar, Allah shi kara masa yadda ba, a khalifan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na farko, kuma babban abokin manzon Allah wanda ya fi kowa daraja a musulunci bayan manzon Allah. Wasu ba sun ki ba da zakka ba ne ba, ya zaƙe su. To ina kuma ga wanda ya ce gaba ɗaya shi Allah in ma ya yarda da Allah ko Qur'anin yadda shi bai yarda da hadisan manzon Allah ba, ka ƙyale shi.
Kuma karam kallah ba zai taɓa yiwa a ce mutum ya yi imani da Alƙur'ani kuma bai yarda da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In ya ce bai yarda da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko bai yarda da hadisansa ba ko sunnarsa ba, to bai yarda da Alƙur'anin ba. Na'am.
Assalamu alaikum. Yawa, me tambayar ka? Lafiya lau, me tambayar ka?
Insha Allah.
Alhamdulillah.
Insha Allah. Insha Allah.
Assalamu alaikum.
أدعوك فاستلهضي همما.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam, me tambayar ki?
Ina tambaya kaya da aka samu.
Na'am.
Da aka samu kayan ko ba a samu bai. Yanzu kayan nan ne ya kamata.
Na'am. Da amsar insha Allah.
Ban fahimci tambayar ba.
Kaya ne aka samu na tsintuwa kuma har yanzu ba a samu mai shi wanda ya kamata a yi da wannan kayan.
To ai ya kamata a tambaye ta yaya kayan yake, domin ai shi kayan da ake tsinta mataki mataki ne. Akwai yanzu wanda ya tsinci minti, za a ce masa sai ya bar shi da shi shekara guda, ko mutumin da ya tsinci biskit, ko wanda ya tsinci wani ledan kayan miya ta ɓaci, ko kuma mutumin da ya tsinci abin da yake bandit ɗin shadda. Yana da kyau kamar yadda kullum muke faɗa cewa idan mutum zai yi tambaya ya yi ƙoƙari ya fayyace ta, domin ita tambaya tana buƙatan wato a fito da ita dalla-dalla, domin kowace aka samu wasu suna da kusanci da juna ko bambanci da juna, duk da suna da kamanceceniya amma a wajen amsa.
Nau'in kayan mai yawa ne ko kaɗan?
Eh.
Yau.
Wa alaikum salam.
Me tambayar ka?
Tambaya na malam, da farko dai ina yi wa baƙi fatan alkhairi, Allah Ubangiji ya saka musu da alkhairi.
Amin, mun gode.
Tambaya na shine idan ya zama kana da wata matsayi na sana'a, misali kai injiniya ne ko wani kafinta haka, sai aka ɗauke ka cikin kaya da kai. To shi ne kayan da ya ce idan ka sa Alhaji ya saya abu miliyan 1, kai kana da 100,000, amma idan bai saya miliyan 1 ba kuma to alhali kuma kuɗin ka bai kai miliyan 1 ba. Idan kai da aka yi da kai ka ce ma Alhaji ya saya abun na da kyau ko da kuɗin bai kai haka ba, shi idan an ba ka ɗan wannan abun ka ci halal ne ko haram malam? Da fatan za ku tashi lafiya.
Bari in ƙara fitowa da Malam Musa da tambayar gabanin ya amsa. Shi ne aka aike shi siyan kaya. Da ya je shi mai sai da kayan sai ya ce masa, to kai yanzu abin da za mu yi, tunda kai wakilin Alhaji ne, ka wato ƙara kuɗi ko ka ce Alhaji ya siya da adadi kuɗi mai yawa kaza.
Sai dai muna da minti 2 ne kacal.
To.
Ta daga cikin shirin.
To shikenan. Bismillah. Wannan dai a nau'i ne na ha'inci da haɗa baki.
Haɗa baki.
So saboda haka ba za a wannan ba bai halatta ba.
Bai halatta ba, kar ka karɓi wannan kuɗin.
To kafin mu yi salama, wataƙila malam akwai saƙo na ƙarshe da yake da shi wa al'ummar jihar Bauchi.
To amma ga ɗan uwansa shi ma dai ban sani ba ko akwai abin da zai ce. Malam Abdulmalik, kada zanto cewa mun barka da lawani gashi aka baka ce komai ba. Kuma da yanayin da wahala ya iya ba mu damar har a ƙara shirya gurin da zai kai magana. Amma dai muna fatan maka alheri kuma muna fatan a yi tarayya da kai a cikin wannan lada. Malam Musa.
Na'am, akaram Allah, to ina fatan alkhairi ga al'ummar jihar Bauchi. Allah ya ƙara musu lafiya da albarka da kuma zaman lafiya. Ko kuma Allah ya saka muku da alkhairi yadda kuke ɗawainiya da al'umma. Gidan rediyo Albarka, Allah ya ƙara mar albarka. Allah ya ɗora su akan daidai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mai sauraro, anan muka kawo ƙarshen shirin Matambayi Baya Ɓata na wannan rana. Ku tare mu a wani mako, kuma kuna iya ci gaba da aiko da tambayoyin ku akan 07061212378. Umar Disina da kuma Malam Muhammad Musa.
Abdulmalik.
Na'am, da kuma Malam Abdulmalik.
Malam Abubakar.
Na'am, da Malam Abubakar Zalani Kobi.
Abokin ka.
Ne sada mu da ku ta kafar Facebook. Umar Faruk Dan Mama ya sada mu da ku akan mita 97.5. Muhammad Sani Ma'azu abokin aiki, Aminu Sani Guya bake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.